Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Salisu Umar Salinga. Ina zama a jihar Kaduna. Ni ne president na Salinga TV Pi Community. Dalilin ƙirƙiro Salinga TV Pi Community, saboda a faɗakar da mutane, a wayar musu da kai akan Pi. Basically abin da ya sa muka ƙirƙiro Salinga TV Pi Community kenan. Idan mutum yana so ya shiga Salinga TV Pi Community, akwai rajista da zai yi, ma'ana zai biya kuɗi a sa shi a ciki, ya zama member kenan. Sannan kuma in yana so ya zama cikakken member, to zai yi ID card, wanda yake ID card ɗin mu na Salinga TV Pi Community shine zai zama da shi full member, wanda zai samu daman cin gajiyan duk wani abu da zai iya fitowa ƙarƙashin Salinga TV Pi Community.
Meye tsare-tsaren ku na community, Salinga TV Pi Community?
Eh, muna da tsare-tsare da dama, musamman kamar yadda na fara shimfiɗawa cewa idan mutum zai shigo cikinmu sai ya yi rajista, tsari na farko kenan. Tsari na biyu kuma sai ya yi ID card wanda zai ba shi dama ya zama full member. Kafin nan, daga baya-baya a cikin tsare-tsaren mu, tunda kullum ana tafiya ne ana ƙara bunƙasa al'amura. So daga baya sai muka ga dacewa kafin ma ka shiga tsari na farko za mu tura maka da ƙa'idojinmu da dokokinmu ka karanta. Idan ka gamsu da shi, to shi kenan, sai ka ce ka gamsu. A tura maka da account number da za ka biya kuɗin rajista ɗinka, sai a yi maka rajista. So daga baya kuma again muka ƙara wani tunani, muka ce to gara mutum ya yi rajista da kuma ya biya kuɗin ID card at the same time. To idan muka turo maka da dokokinmu da ƙa'idojinmu ka karanta ka gani ya maka, to sai mu tura maka da account number da za ka biya kuɗin rajista da kuma kuɗin ID card, wanda yake idan ka shigo ba da jimawa ba sai a miƙa maka ainihin ID card ɗinka. Na farko kenan. Na biyu kuma muna da tsare-tsare, mun kakkasa abun into jihohi. Misali, idan ka shigo kai ɗan Bauchi State ne, jihar Bauchi, to kana shiga akwai link na jihar Bauchi wanda kuma za a baka ka shiga domin ka haɗu da ƴan uwanka ƴan jihar Bauchi, so that ku ci gaba da ainihin mu'amalan ku da abin da ya shafi Pi da dai sauran tattaunawa. Sannan kuma muna da a cikin tsare-tsarenmu muna da investment group. Wannan investment group wani group ne da muka buɗe saboda waɗanda suke da sha'awan kasuwanci har akan harkar Pi. Wannan shi ma wani group ne. Sannan muna da wani kuma a cikin tsare-tsaren, muna da wani group shi kuma da muka buɗe na koyar da yadda za ka yi mu'amala da Pi, musamman yadda za ka shiga utility applications idan suka riga suka tabbata suka nuna, yadda za ka shiga ka yi duk mu'amalan da za ka yi. To shi ma yana buƙata a koya ma mutane. To shi ma wannan wani group ne mai zaman kanshi. Mun buɗe shi a 2024, amma daga baya a wannan 2025 ɗin nan mun rufe shi, saboda mafi yawanci da suka shigo a lokacin nan sun gamsu kuma sun iya daidai gwargwado, tunda mukan sa su su yi practical, wane tura ma wane Pi, wannan abun nan, in zaka siya abu ga yanda zaka yi. So sai da muka tabbatar, alhamdulillah, daidai gwargwado sun fahimci abun, bayan da za a zo a cutar da su ko a yi musu waya a kwashe musu Pi. To yanzu sai muka rufe wannan group ɗin, sai muka mai da shi kuma group ne na koyar da mutane sana'o'i ko kuma kasuwanci ta waya, yanda za ka yi mu'amala da wayarka, saboda mun lura akwai mutane da yawa suna da manya-manyan wayoyi, amma maimakon su yi amfani da shi gurin gina kansu, sai dai su yi amfani da shi kawai gurin hira wanda ba wani abu za ka ƙaru da shi ba, ko kallon bidiyo, bidiyo ɗin ma ƙila ba ma na wa'azi ba ko wasu abubuwa masu muhimmanci ko na kallon sana'o'i a bidiyo, a'a, kawai dai na nishaɗantuwa. To sai muka ce bara mu koya ma mutane yadda za su samu kuɗi da ainihin wayarsu. So wannan muna fa da tsare-tsare da yawa.
Eh, bai fi shekara ɗaya ba, a 2024 muka buɗe, amma dai foundation ɗin shi tun zai kai shekara 4 baya akwai rubutaccen al'amari akan za a buɗe shi. To Allah bai ƙaddari an buɗe ba sai 2024 sannan aka buɗe Salinga TV Pi Community. Eh, babban ci gaba da muka samu a Salinga TV Pi Community, al'umma da dama wanda ba su san menene Pi ba, ba su san Sidra ba, su dai suna ji ana Pi, mun canza musu tunani, sun fahimci menene Pi. Sannan kuma akwai wanda kuma ma suke ma shakkan Pi ɗin, ba su yarda da ainihin Pi ba. To amma shigowarsu Salinga TV Pi Community, sun ilmantu ƙwarai da gaske, an kuma canza musu tunaninsu a harkan Pi. Abinda na manta ban miki bayani ba, a Salinga TV Pi Community, wato na sani ƙila ki ce min meye bambancin tsakanin Salinga TV da Salinga TV Pi Community. Salinga TV Pi Community, Salinga TV social media television ne mai zaman kanshi. Sannan kuma Salinga Pi TV Pi Community, community ne da aka ƙirƙiro shi sanadiyyan masu kallon Salinga TV. Muna yin programs ɗinmu, ina da YouTube channels guda biyu, akwai Salinga TV, akwai kuma Salinga Pi Network. To Salinga Pi Network, a nan ne Salinga TV Community, Salinga Pi Community take. You understand? Amma dukansu suna ƙarƙashin Salinga TV ne. So now, dangane da nasarorin da aka samu, kamar yadda na gaya miki, mun canza tunanin mutane quite alright. Mun kawo musu tunani na cewa Pi da gaske ne, kuma in Allah ya so ya yarda shi ne zai zama kuɗin da za a kashe nan gaba. Da babu kuɗin takarda, har aka zo aka samu kuɗin takarda, to nan gaba kuma kuɗin takarda zai ɓace. Wani kuɗi za a yi amfani da shi a duniya? Masana sun tabbatar cewa Pi coins shi za a yi amfani da shi nan gaba. To shi yasa muke ta ƙoƙarin mu ilmantar da mutane, mu jawo hankalinsu, musamman mutanenmu na karkara da dai waƴansun su makamantan haka. Kuma alhamdulillahi mun samu nasarar ɗauke tunanin mutane akan cewa Pi scam ne, yaudara ce. Mafi yawanci kusan 90% wanda suke community ɗinmu, kai kusan 99% wanda suke community ɗinmu sun yarda cewa Pi ba scam ba ne. Tunda gashi lokacin da ake ta black market ake, sun ga yadda ake ta siyan Pi. Ba inda zaka je ka sayi abin da zai cutar da kai ƙiri-ƙiri, kuma a ga ana ta neman mu masu ku ba mu mu saya. Kaga ba wanda zai ce zai siya abin da zai cutar da shi. Sannan kuma sai muka ƙara samun nasarar canza tunanin mutane akan kar mu jira sai Pi ta nuna, a'a, kafin ta nuna me za mu yi mu taimaka ma kanmu? Sai muka ƙirƙiro waƴansu abubuwa a cikin tafiyar tamu na taimaka ma juna. Haihuwa ne ko rasuwa ne ko haɗari ne, Allah shi kyauta, ko ma menene. Misali, akwai shugaba na Plateau da Allah ya jarabce shi, waƴansu suka nemi su hallaka shi, amma Allah bai ce kwanan shi ya ƙare ba. Cikin kwana ɗaya biyu aka haɗa mishi 150,000, wanda yake inda a ce kowa a cikin member zai iya badawa, to ƙulan za a iya tara kusan miliyan 2 ma. To amma da yake sharp sharp ne muku naku na ƴan boko, to aka haɗa mishi 150,000, aka je har Jos aka ainihin kai mishi. Kin ga wannan ai ci gaba ne da sauransu. To ire-iren su dai haka dai suna da yawa. Eh, duk tafiya akwai nasara, akwai kuma akasin haka, akwai ƙalubale. Ƙalubalen da muke fuskanta shine mu a nan arewacin Najeriya mafi yawanci muna da ɗabi'a ne na ƴan Afirka. Meye ɗan Afirka? Kai baka san ka ba da ba, ka fi so kai a baka. To mu kuma sai muka ce muna so mu canza tunanin mutane da kullum a baka a baka, wane kai ma ka bayar. To waƴansu da suke da irin wannan tunanin na su ba su iya badawa ba sai dai a ba su, sai suka fara kawo mana kancal a cikin ainihin tafiya. To amma da yake Allah ya sani da gaske muke yi, to sai Allah ya taimake mu, sai muka gyara tafiyar. Sai ya zama Allah bai ba su nasara akan wannan tunanin nasu ba. Da zarar mutum ya fara tunanin zai kawo wani abu, sai ki ga Allah ya kau da shi. Misali, bari in baki, kamar yadda nace miki an kakkasa abun ne jihohi jihohi, kowane jiha suna da shugabansu. Muna da misali, muna da Salinga TV Pi Community Kaduna chapter, muna da shi Plateau chapter, Lagos chapter, ina ne. To yanzu a cikin waƴannan duka Da muke da shi, kusan jihohi 20 da wani abu da muke da su, mafi yawanci duk arewa ne. Duk da dai muna da wa'yansu a ƙasashen waje, kamar muna da shi a maƙwabtan nan, muna da Ghana, muna da Kamaru, muna da Niger, muna da Chadi, muna da Algeria, duka dai ga su nan. So now sai ya zama Kaduna, jihar Kaduna a cikin duka communities mu sai ta fito ta yi zarra. Da zarar an ce a yi abu kaza, nan da nan zaka ga jihar Kaduna ita ce number one. Kafin ma a yi, za su ƙirƙiro wayansu abubuwa na ci gaba, sai dai su turo min a rubuce, da Allah in ka bamu dama muna so mu yi kaza kaza kaza. In na duba sai in ce eh, yayi kyau, ku je ku ci gaba. Yanzu haka Kaduna sai ta riga ta yi rajista ma da gwamnatin jiha, as a Salinga TV Pi Cooperative Society Limited da sauransu. Certificate ɗinsu already ma ya riga ya fito. Kaga wannan ainihin ci gaba ne ainihin muka samu, duk da ƙalubalen da muke fuskanta, amma kuma gaskiya nasarorin da muke da shi ya fi ƙalubalen yawa. Shawarar da zan ba Kaduna Pi Salinga TV Pi Community shine su ci gaba da irin wannan mataki da suka ɗauka na wayar ma kansu juna, domin har sun buɗe platforms a TikTok da kuma Facebook, yanda za su riƙa wayar ma mutane juna akan abubuwa na zamani da suka zo, ba wai Pi kaɗai ba. To babu shakka ni na yi farin ciki da wannan, kuma wani abu ne na ainihin kawo ci gaba ga ainihin jihar Kaduna, saboda jihar Kaduna, ko ka yarda ko baka yarda ba, magabatanmu sun tabbatar mana kuma masana ma sun tabbatar mana cewa ita ce cibiyar arewacin Najeriya. So kaga yadda Kaduna suka yi hoɓɓasa akan wannan abu ya burge ni ƙwarai da gaske. Saboda haka na ba shawara su ƙara dage dantse ake cewa, su ci gaba, kar su bari waƴansu abubuwa haka ya ruwatar da su kuma su koma baya. Domin saboda na lura akwai wasu jihohi da suke tasowa irin su Bauchi, Katsina, sun rantse sai sun zo sun wuce su da Kano. To kaga wannan in dama babu gasa a cikin abu, mutum ba zai ɗauke shi da muhimmanci ba. So ina fata shugabannin jihar Kaduna za su ɗauki wannan da muhimmanci. To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.